Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Da Wata a Ƙasa. Na marubuciya Binta Umar Abbali. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif TV channel. Wanda ni Maman Hanif da ke karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ya ɗan tura labbansa a baki yana ciza ya ce, "Kina nufin dai ba za ki rarrashe ni ba a matsayinki na matata ko?" Ta watsa mishi harara da faɗin, "Ni ce na aike ka ka aikata haram? Da zan rarrashe ka lokacin da kake kan ganiyarka kake jin daɗin ka, duk wanda zai ce maka ka bari ba za ka bari ba, ko da kuwa har da iyayenka. Ina so ka san da cewa duk mutumin da ya zaɓi son zuciyarsa ya je ya ji daɗin duniyarsa, to babu shakka Ubangiji sai ya jarabce shi." Ya ce fuska ya ce, "Ba kya tunanin haka kaddara ta take da kike wannan maganar? Shin kin san yadda nake ji a cikin zuciyata kuwa? Ko kina tunanin Ubangiji ba zai gafarta min ba matuƙar ya yarda da tubana?" Ta ce, "Babu wani bawa da ya isa ya shiga tsakanin bawa da Ubangijinsa. Allah gafurur rahimun ne, zai iya yafe maka duk abin da ka yi na saɓonsa." Ya tsira mata idonsa a hankali ya ce, "Me yasa kin san da haka kuma kika ɗauki lamarin da zafi? Eh, kowane bawa akwai ƙaddararsa, don haka ku daina ganin laifi na, haka Allah ya tsara min rayuwata." Fashewa ta da kuka ta ce, "Ka gaya Hafiz, ni wallahi ba zan ɓoye maka ba, kwata-kwata yanzu ba na son ka. Dan dai babu yanda zan yi ne yasa na bari aka ɗaura auren nan. Amma san bana jin zaka samu zaman lafiya da ni. Na tsane ka, na tsani mugun halinka." Jikinsa ne ya shiga kyarma jin abin da take faɗa a kansa. Ya ce, "Ni ne ba kya so Asiya, me na yi miki?" Kai tsaye ta ce, "Kai ɗin fasiki ne kuma mashayi. Ba na ra'ayinka gaba ɗaya, auren namiji irin ku akwai wahala." Tana gama faɗin wannan magana ta ture shi da ƙarfi ta fita daga ɗakinsa. Hanya ta nufa tana goge fuskar ta. Hafiz ya bi ta da kallo tamkar wani soko har ta fita daga ɗakin. Zama ya cikin sanyin jiki yana jin sautin muryarta lokacin da take furta mishi kalmomin da suka kusa sanyawa kwakwalwarsa ta buga. Gumi ya dinga haɗawa, jikinsa na wani irin rawa, tsabar tension gami da damuwa ya sanya kansa ya dinga juyawa. Sai kawai ya zame ya kwanta kan gadon har da takure jikinsa guri guda yana nanata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a cikin ransa. "Anti, please ki ƙyale maganar zubar da cikin nan, tunda dai mahaifinsa ya ce zai ɗauki ɗawainiyar mu da ni da bebin da zan haifa. Ban ga amfanin zubar da shi ba." Titi ce ke wannan magana cikin cewa tana riƙe hannunta na ‘yar uwarta ta Elizabeth wacce ta zame mata uwa da uba. Kasancewar su marayu ‘yan asalin Enugu ne. Bayan mutuwar iyayen suka baro sauran ‘yan uwan mahaifansu da suke can Enugu suka taho arewa domin neman kuɗi. Elizabeth ta wanka mata mari wanda ya sanya hancinta ya fashe. Cikin masifa ta ce, "Ashe baki da hankali ke wannan maganar? Ashe kina so mu koma gida ‘yan uwa su tsane mu akan abin kunyar da kika aikata? To bari ki ji na faɗa miki. Komai abinki sai an zubar da cikin nan, babu ruwana da maganar da mahaifin Hafiz ɗin yayi akan cikin. Zubar da shi za a yi kuma mu ci gaba da karɓar kuɗi daga gare shi muna yaudararsa." Tiri ta kwanta a ƙasan ɗakin tana wani irin kuka haɗe da riƙe mata hannuwanta tana faɗin tana son ɗanta, ita ba ta so a zubar da cikin. Ai kuwa Elizabeth ta fusata, sai kawai ta hau jibgar tana tattaka ruwan cikinta tana zaginta da turanci da faɗin kafin ta ja mata abin kunya cikin dangi to gwara ta kashe ta, ta san ita ta kashe ta. "Lalle ma Safina, to wai yanzu kina so ki tabbatar min da cewa ba za ki zubar da cikin nan ba kenan?" Safina ta kalli Saratu cikin nadamar rayuwa ta ce, "Kin san Allah Saratu, ba zan zubar da cikin nan ba sai na haife shi. Ni fa yanzu na tuba, na fahimci rayuwa. Idan na mutu garin zubar da ciki na je na cewa Allah ne. Gwara kawai na bari na haihu don ban san abin da Allah ya lulluɓe ba. Zan ci gaba da neman gafara Allah." Saratu ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ai shikenan, tunda kina ganin haka shine daidai a rayuwarki. Ni yar kallo ce tunda kin ki ɗaukan shawara ta. Shikenan, yanzu idan kin haihu tsakanin mutum uku waye uban ɗan naki?" Safina ta shiru tana tunani kafin ta ce, "Da dai ina tunanin na Hafiz ne, amma tunda mama na ta ce a bari a haihu a ga da wa bebin yake kama sai a tantance ko na waye." Saratu ta ce, "To wannan ma shawara ce mai kyau. To ni dai sai dai na ce Allah ya raba ku lafiya." Miƙewa ta da niyyar tafiya tana gyara mayafinta. Safina ta miƙe ta raka ta har soro sannan ta koma cikin gida. Su Huzaifa zuciya suka yi da abin da Hafiz ke musu, suna ganin idan ba su nuna masa fushinsu ba to zai ci gaba da raina musu hankali.
Don haka sai kawai suka yanke shawarar watsar da shi, amma kuma suna nan da ƙudurinsu na rama kura aniyarta. Zazzafan zazzaɓi ne ya rufe shi tun bayan fitar Asiya daga ɗakin, har kusan magariba bai sauko ba. Har kusan magariba bai sauko ba. Nan tuntuni mutanen Momi kowa ya watse, an gyara gidan tas. Momi ta sauko daga sama tana kallon sa Asiya ita da Farhana da ke zaune a falo suna hira. Ta ce, "Farhana, Hafiz ko ya sauko tun ɗazu? Hankalina na kansa shiru. Anya kuwa lafiya ga magariba ta gabato?" Farhana ta ce, "Wai dama Momi, ya Hafiz na gidan nan?" Ta ce, "I mana, tun bayan ɗaurin aure da ya shigo bai fita ba." Ta kalli Asiya a nutse ta ce, "Ki je ki duba shi, idan bacci yake ki tashe shi, magariba ta yi." Cikin ta sanye ta miƙe ta nufi benensa. Rubda ciki ta hango shi kan gado ya takure jikinsa, sai wani irin kyarma jikinsa yake. Ta ƙarasa ta tsaya kansa tana kallon shi. Gani ta jijiyar saman goshinsa ta fito raɗa-raɗa yayin da ya buɗe idonsa ya kalle ta. Sai da ta razana ganin kamar ƙwayan idonsa ta zama garwashin wuta saboda ja. Ta ce, "Momi ce ta ce a tashe ka saboda gabatowar magariba." Hannunsa ya mika mata a hankali ya ce, "Ki taimaka min, ba ni da lafiya." Gabanta ta ji ya faɗi, ai ko bai faɗa ba ga alamu nan sun nuna gaskiya ba shi da lafiya da gasken. Sai ta miƙa hannunta ta riƙe nashi, a hankali ya ɗan ja ta ya miƙe zaune. Hannunta ya ɗora saman goshinsa ya ce, "Kaina ke ciwo tun bayan fitarki a ɗakin nan. Nake jin zuciyata na wani irin abu. Idan kuka kashe ni ai shikenan kun huta." Ta cire hannunta da ke saman goshinsa a sanye ta ce, "Sannan Allah ya sauke. Amma ina so ya sanar maka da cewar babu mahalukin da ya isa ya kashe wani idan ba Allah da ya halicce shi ba. Na haka kama daina irin wannan maganar." Ba tare da ya ce mata komai ba ya riƙe hannunta ya miƙe tsaye. Tangaɗi yake kamar wanda ya sha kayan maye. Ganin zai faɗi ya sa ta ɗan riƙe kafaɗarsa suka nufi toilet ɗin. Gani yana alwala da kansa ya sa ta fito ta tsaya tsakiyar falon tana kalle-kalle. Idonta ya sauka kan kayan abincin da ta ajiye masa ɗazu. Zuwa ta ta buɗa ta gani ko loma ɗaya bai ci ba. Tana cike da mamaki ya fito yana matse fuska da hannunsa. Ta ce, "Yaya Hafiz, wannan abincin ai baka ci ba. Ya za ka dinga zama da yunwa?" Ya kalle ta da mamaki a tare da shi ya ce, "Ki gama zagina da faɗa min duk magana da kika ga dama kuma ki ce na samu nutsuwar cin abinci. Maganganun da kika yi min a ɗazu sun ruguza min duk wani farin ciki na. Babu komai, Allah ya haɗa ni da mai sona." Ta mai bakinta ta yi za ta yi magana ta ga ya juya ya tada sallah. Sai ta yi nufin fita daga ɗakin. Wayarsa ce ta shiga ringing, tana dubawa ta ga "My wife Ummi." Gabanta ya faɗi, matata Ummi kenan. Sai ta ajiye wayar za ta fita. Wani kiran ne ya sake shigowa, ta ɗauka da tana tunani. Kishi ne makara a cikin zuciyarta. Ɗaga wayar ta ba tare da ta ankara ba. Ai kuwa ta ji muryar Ummi na faɗin, "My love. Duk mun shirya da ni da ƙawayena, muna jiran zuwan motocinku. Na Allah ka zo ka kwalliyar da ne maka kafin ta yi sanyi." Kashe wayar ta ta ajiye masa a barsa ta sauka ƙasa ranta a ɓace. Kasa zaman falon ta yi sai benansu ta hau ta je kan gado ta kwanta abinta, sai rawar ɗari take yi. Kishin Ummi na neman ya zuba mata zazzaɓi. Abincin ya daure ya ci, bayan ya idar da sallah ya samu ya sha magani ya sauko ƙasa. Lokacin Ummi ta sake kiran wayarsa, yana saukowa daga step yana amsa da faɗin, "Ummi, ku yi haƙuri don Allah, zan turo motocin a ɗauke ku ku je ku yi dinner. Ni ba zan samu damar zuwa ba saboda ba ni da ƙarfin jiki. Gaba ɗaya yau yini na yi zazzaɓi. Kada ki damu, insha Allah gobe muna tare." Ummi ta ji kamar ta ɗora hannu a kan irin wannan wulaƙancin wanda Hafiz ya shirya mata. Sai da ta tara mutane sannan zai ce ba shi da lafiya, gashi ta ci burin zuwansa ƙawayenta su gan shi, shine zai mata wulaƙanci. Za ta yi magana ya ce, "Kada ki ce komai Ummi, zan turo abokaina Huzaifa da Ishaq. Insha Allah za su tsaya kan komai, amma ina fatan baki manta gargaɗin da na yi miki ɗazu ba ko?" Cikin sanyin jiki da sanyin murya ta ce, "Shikenan, Allah ya sauwaƙe." Kashe wayar ta ta nemi guri ta zauna, cikinta duk ya yi sanyi. Ƙawayenta suka kewaye ta suna tambayar ta abin da ke faruwa. Sai kawai ta fashe da kuka. Hafiz ya ta kiran Huzaifa da Ishaq a waya ba su ɗauka ba. Ya ji haushi sosai kuma ya gane fushi suke da shi. Na haka kawai sai ya rabu da su, ya san tilas idan sun gama fushin za su neme shi. To a taƙaice dai dinner ɗin da ba a yi ba kenan, Ummi ta ci kukanta ta ƙoshi. Magauta na yi mata dariya. Wasu na cewa dama guy ɗin baya son ta, ita ce ke son shi. Ai gashi sun ga komai, don haka sai ta daina ɗaga musu kai. Ta auri mai kuɗi. Anti Jamila ma ta ji haushin wannan abu, ranta a ɓace ta kira Hafiz. Za ta zazzaga masa masifa ya kashe wayarsa. Sai kawai ta kira Momi tana yi mata ƙorafi.
Momi ta ce, "Jamila, a bar maganar nan don Allah. Zuwan dinner ba shine albarka aure ba. Ni da Hafiz muna cikin matsala, duk sabgar bikin nan da ake yi ana yi ne kawai. Amma zuciyoyinmu babu daɗi. Hafiz da gaske yake ba shi da lafiya, dan da yana da lafiya na tabbatar zai yi komai da duk abin da kuke so." Anti Jamila ko gama maganar sauraron Momi ɗin ba ta yi ba ta kashe wayarta. A ganin ta Momi na goyuwa da bayan ɗanta, shi yasa ta amince ya watsa musu ƙasa a ido. Ita kanta ta ci burin zuwan gurin dinner ɗin nan ko don saboda 'yan uwan kishiyarta da kuma ƙawayenta da ke mata kallon banza. Amma saboda tsabar baƙin ciki za su yi musu wannan wulakancin. To me amfanin auren zumuncin tunda kowa na nuna son nasa a fili? Washe garin rana aka kai Ummi gidanta da ke Sharaɗa kwanar Ganduje. Tabbas gidan ya tsaru kuma ya ƙayatu don komai na jin daɗin rayuwa Profesa ya sa mashi a ciki. Kayan abinci a sto kamar za su yi magana. Anti Jamila saboda rashin kunya har da ita gurin kai Ummi gidanta, sai wani ɗaga kai take tana yi wa 'yan uwan kishiyarta kallon banza. Su dai dariya kawai suke mata saboda sun san farin shiga ce. Su me kuma za a nuna musu na arziki? Bayan mutanen sun watse, Ummi ta je ta sake wanka ta shirya jikinta cikin wata atamfa. Ta shafa wani masifaffen turare mai ƙanshi a jikinta. Zama ta gefen gado tana jin yadda yanayin jikinta ke sauyawa. Hakika ta banki magani sosai da na Hausa da na Bature. Shi yasa duk take jin ta wani iri. Allah Allah take Hafiz ya shigo gidan ta gan shi. Hafiz sai kusan ƙarfe 9 da wani abin ya sauko tsaf da shi cikin shadda wagan bari sky blue. Bai sa hula ba sai dai ya gyara gashin kansa. Kafafuwansa sanye da takalmi mai gidan yatsa. Kana hannunsa na dama ɗaure da agogo mai kyau. Duk suna zaune a falon har Inna Wuro bata tafi ba tukunna. Ta ce, "Ashe dama baka tafi ba Hafizu, ka bar yarinyar mutane cikin wannan ƙaton gidan?" Ya zauna hannun kujerar da take zaune a natse ya kalli Profesa da yawan ɗauke kansa. Ya ce, "Daddy, barka da dare." Ba tare da ya kalle shi ba ya amsa da barka kale. Hafiz ya ɗauke kansa daga kallonsa ya kalli Inna Wuro ya ce, "Zo ki raka ni mu je siyan baki." Ta ce, "Ina abokanka suke?" Murmushi yayi yana sane don ya cizguna wa Asiya rai ya ce, "Suna nan, ba za ni da su ba saboda ina kishi su gane min matata. Shi yasa nake so ke ko Farhana wani ya raka ni." Inna Wuro ta ce, "Sannu mai kishi, da tsohuwar zuma dai ake magani." Murmushi ya miƙe tsaye yana duba agogon hannunsa ya kalli Momi a nitse ya ce, "Zan tafi, ki yi min addu'a Allah ya bani ɗan sunna a wannan daren." Gabaki ɗaya har Profesa ɗin suka kalle shi. Kansa ya shafa yana murmushi ya ce, "Na ga duk kun zuba min ido, ko addu'a ta ba mai kyau ba ce?" Momi jikinta a sanye ta ce, "Da Allah jika, bana son neman magana, Allah ya sanya alkhairi." Yana dariya juya yana tafiya yana faɗin, "Na zama mara gata da galihu saboda kawai Allah ya jarabce ni. Kowa ya ɗauki tsana da ƙiyayya ya ɗora min. Allah ka haɗa ni da masu sona a duk inda suke." Waɗanda suka san da su yake maganarsa sai jikinsu ya yi sanyi, musamman Asiya ta ji hawaye na ƙoƙarin kubce mata. Hafiz na fita Inna Wuro ta kalli Profesa wanda kansa yake ƙasa. Ta ce, "Ali, ina son magana da kai, dama ina so komai ya lafa ne sai mu tattauna." Profesa ya kalle ta nitse ya ce, "To Inna Wuro, ina sauraron ki." Momi ta miƙe ta bar gurin. Ganin Momi ta bar gurin ya sanya Sasiya da Farhana su ma miƙewa suka bar gurin. Inna Wuro ta kalli Profesa cikin nutsuwa ta ce, "Jiya Hafiz ya zo min da wata magana wacce na kasa fahimtar inda ta dosa. Na yi na yi da shi ya min bayani, ya ce wai kai ya fi dacewa da ka faɗa min maganar. Wannan dalilin ya sanya na ce to bari na tambaye ka kafin tafi. Allah ya sa dai alkhairi ne, dan duk jikina ya yi sanyi tun kafin na ji komai." Profesa ya zare gilashin da ke idonsa yana kallon Inna Wuro, san bai so Hafiz ya faɗa mata abin da ke faruwa ba. Saboda ya san halinta, rikitacciyar mace ce, maybe ta bada goyon bayan zubar da cikin, duk da ta san hakan ba daidai ba ne. A nitse ya ce, "Inna Wuro, wannan maganar ban so ta zo kunnenki ba, amma tun da ya riga ya faɗa miki to tilas na warware miki abin da ke faruwa." Inna Wuro ta gyara zamanta sosai tana sauraron sa. Profesa ya shiga zayyane mata abin kunyar da Hafiz ɗin yake aikatawa a bayan fage, shine har da yi wa wata cikin shege. Inna Wuro ta dinga kuka tana salati da salallami. Ta ce, "Yanzu abin kunyar da yaron nan zai ja min kenan a cikin zuri'ata, cikin shege, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma dai wannan yaron ya cuce mu." Profesa ya ce, "Don Allah Inna Wuro ki daina kuka, kada ki ji a kanki wani ciwo na daban. Saboda na san dole hankalinki ya tashi, shi yasa naki faɗa miki abin da ke faruwa." Ta katse shi da faɗin, "Ai da baka faɗa min ba ka munafurce ni, kuma ba zan taɓa mancewa da kai ba.
Wato kai yanzu ka amince a haifar maka ɗan zina a kawo maka gidanka. Shin da wani ido za ku kalle shi idan ya girma? To idan na isa da kai, ina umartar ka da kai maza ka sa a zubar da cikin, dan ba zan lamunci bara gurbi cikin zuri'ata ba. Profesa ya goge gumin goshinsa ya ce, "Inna Wuro, matuƙar aka zubar da cikin, to dukkaninmu sai mun shiga cikin fushin Ubangiji. Allah ne ya halicce shi kuma shi ne ya ga damar samar da shi ta wannan hanyar. Na haka ba na so mu yi wa Allah shishigi kan lamarinsa. Duk ɗan da za a haifa ba mu isa mu cire shi daga cikin zuri'armu ba, kuma ɗa ne na halak. Sai dai a ce ba a same shi ta hanya mai kyau ba." Inna Wuro ta goge hawaye ta ce, "Yanzu dai kana so ka yi min taurin kanka da ka saba ko? Ni baka umarni nake yi, amma kana kamun wani kabali da ba'adi. Cikin nan bai yi ƙwari ba, Allah ba zai tuhume mu da laifin me yasa muka zubar da shi ba. Tunda ai ba a busa mishi rai ba." Profesa ya dafe kansa yana girgiza kai, ya san dama dole sai sun kai ruwa rana da ita, saboda dama can ita ta fi ba wa al'ada muhimmanci akan addini. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.